Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ajalin So kashi na 17. Wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku a koda yaushe. ‘Yan uwa, ina mai gayyata ku YouTube channel mai suna Gentle Multimedia domin sauraron sabon littafin da na fara kawo muku a can mai suna Mafari Hargitsin Rayuwa. Kada dai ku manta da danna subscribe a channel ɗin domin ba su ƙwarin gwiwa da kuma goyon baya. Na gode sosai da sosai. A yanzu haka labarin ya kai kashi na biyu. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, baya idan ba ku manta ba mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Har Dr. Aliyu yake ɗan nuna Banafsha yadda aka yi suka santa har suke mata magana. Fazila sai yaƙe take a yayin da ya Amir yake ƙoƙarin ɗagowa zancen nasu. An ce yayanta amma kuma sam bai ga inda suke kama ba, sai ma danganta ta da ake yi da zuciyar shi. Abin gaba ɗaya ya ɗaure mai kai, saboda shiru-shirun da Dr. Mohan yake ya sa suka haƙura da maganar suka wuce. Bayan su tafi da ido a ɗan tsorace cikin ranta ta ce, yau kam dai na shiga uku. A nan ne muka tsaya ‘yan uwa, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Fazila ce ta dafa ta ta ce, ya gare ko? To me na wani tashin hankali kun haɗa a nan? Idan ba kya so mu yi bayani kawai. Ta yi murmushi cikin wasa ba ta ansa ba. Ya Amir ya ce, waye shi? Fazila ta ce shi ne mijinta. Yanzu ka yi farin ciki? Ai ga ta nan za ta faɗa maka ita ma. Cike da mamaki ya ɗago ya ce, haka ne? A hankali ta gyaɗa kai. Alamar a takure take, alamar ba ta son magana. Ita da ta san nan ne asibitin da ba za ta zo ba. Sai yayyaki bai iya cewa komai ba shine don har da Allah ya ji baƙin kishin haka, amma kuma ya san ta wuce shi kenan har abada. A kan lokacin Mohan ya hauro sama tun a waje, ya fara da baƙinsa suna tafiya ya shiga surutu ma direba akan me yasa ya bar ta ta zo nan. Ya ƙi ma ya saurari bayaninsa, su Dr. Umar da ke tare da shi ne share su ya gaba ɗaya. Ya ce maza su turo ta ya kai ta gida, shi baya son yawo. Dr. Aliyu da ke mutum ne ba mai wani damuwa ba ya ce, Umar, Mohan fa ya ɓata ran shi da gaske ne? Ya ce bar shi, ni dai bana bar shi ya taɓa yarinyar nan ba. Na san gaba ɗaya baya farin ciki. Ba ta yi daidai ba amma kuma ai yarinya ce, kuma tun ba yau ba nake faɗa masa haka. Tuni ya gaba ya bar su, Allah Allah yake iso inda take. Fuskar nan tashi a harɗe yadda ya wuce sai da kowa ya sha jinin jikin shi. Basu wajen shi ya sa ya wuce ofis ɗin shi domin ya yi aikinsa. Lokacin an gama diresin kafan Maryam inda ta gurje, sai ga sakatarensa ta shigo. Ta ce, excuse me, Dr. Mohan yana kira. Ta yi directin maganar ma Banafsha. Wani dum ta ji a ranta, ta san idan ta buɗe baki ta ce za ta yi magana, za a gano tsoron da ke ɗawainiya da ita, amma ya Amir yana nan ta san yana kuma lura, sai ta daure ta ce musu, Maryam, ku ɗan jira ni kun ji, yanzu zan dawo mu tafi. Suka maida mata da murmushi, har ga Allah dariya take ba su da shagwabanta.
Tana fita Amir ya ce, "Ni ban fahimta ba, ba kun ce mijinta ba ne, ya na ga tana tsorata haka?" Maryam ta ce, "O, ya Amir kenan, ai dole ne ta ja haka, bai fa ba ta izinin zuwa nan ba." Kai ya zaga ya ji kamar kawai ya zaga kwatsam ya ganta a wani waje, ai dole ta ji fargaba ko? Ya taɓa baki irin kawai bai ɗau maganar wani serious ba. Amma haka ake aure aure da wuri haka, shi haka kawai yake jin kamar an takura ta ne. Ya ce, "Ni dai ku tashi mu tafi please, ba za mu iya jira ba, ai kun ce mijinta ne, ko kun san lokaci yanzu kuwa? Ai ba zai bar ta ba ma, sai dai su tafi." Nan suka tashi suka fice. A hanya suka haɗu da su Dr. Aliyu, shi kam ya gane su har ya tsaya tambayar su. Me ya faru ne? Suka yi masa bayanin komai lafiya lafiya, suka gaisa har suka bar wajen. Sun iso sun hakince a kan seat ɗin ofis ɗin, amma Banafsha ba ta isa ba. Haka nan ma suna masa magana amma ka ya ƙi amsa. Tsokana ne irin wanda suka saba masa, musamman idan suka ga ya ɓata rai akan abu. Dama Hajiya Mama ke masa irin wannan kwaɓan, to yanzu ga Banafsha ma ta fara. Sakatariyarsa ce ta ce ga ta nan, ta juya, duka suka bi bakin ƙofar da ido a yayin da take shigowa a saɗaɗe kamar mai jin tausayin kanta da ƙasar da take takawa. Wani irin fafaɗan murmushi Dr. Aliyu ya yi, gaba ɗaya kyakkyawa ce. Ya san sun dace da Mohan. Cikin raɗa bai damu da mood ɗin shi ba ya faɗa ka. Shi ko Dr. Umar tuno da hotunan da suka kalla a conference hall ya sa shi fashewa da ‘yar ƙaramar dariya. Da ƙaryar gyaran murya ya ce, "Amarya da kanta. Gaskiya muna miki barka da zuwa, ga seat nan." Ya miƙe wajen samansa ya mata alama ta zauna. A sanye ta ɗago ta kalle shi kafin ta yi yunƙuri za ta zauna ya ce, "Kai ki saki. Gida za mu tafi yanzun nan." Ya ɓata rai wanda sai da dukansu suka yi shiru. Dr. Aliyu ya ce, "A kan me? Mu dai muna son ta zauna ko gaisa ba mu yi ba. Ko Dr. Sanorita, ko za ki koma gida ki bar mu a nan?" Ta ɗago cike da bugun zuciya ta gyaɗa kai, duk sai ta zama abin tausayi, ta ba su tausayi. Bai ce komai ba ya kai da kansa, ya san so suke su shiga masa hanci su tunzura shi. Hakan kuwa ya yi zaman kurma yana ji suna taimata magana ta ana ta amsa musu. Bai san tana da sanyin hali ba har haka. Ko don ta ga abokanansa ne oho, abin duk ya ishe shi, gashi bai so da ta zauna cikinsu da yunifom ɗin. Ya so ya fatattake ta ta tafi gida amma sun fi ƙarfin shi. Ya gane duk wai ba su so ya ce zai mata faɗa akan abin da ya faru ɗazun ne. Da ya gaji da shirin nasa ne excusing ɗinsu ya waje bar su. A nan Dr. Aliyu yake ɗan bata cikakken satar amsa akan abin da ya faru cikin yaudara da hikima. Ya sa ta gane duk abin da ta yi kuma ya yi mata irin ta sigar. Ta ba wa mijinta haƙuri kuma kar ta sake hakan. Duk ta ɗago hirar nasa kuma ta fahimci duk wani kwana, duk wani kwane-kwane, sai ta yi murmushi kawai. Yana dawowa ta miƙe tsaye tana duban shi ta ce, "Zan tafi gidan." Kamar za ta yi kuka ta furta. Yana shiru suka bisa da ido. Nan dai ya haƙura ya ce, "Ai yana waje, sai ki je ki same shi." Ta yi sauran kai kanta ƙasa ta ce musu Dr. Umar sai an jima. Dr. Ali ya ce, "No, no way, ya kamata dai ki tsaya mu yi magana ko? Ai ba mu gama yin sallama ba." Ta yi saurin rufe idonta a hankali domin ita ba ta iya yaren mahaifiyarta ba kuma shi ya mata. Amma dai ta ji daɗin sunan da ya kira ta da shi. Ya ce, "Okay, ba amsa ko?" Ya ce, "To shi kenan. Ke ma kina so ki zama dakta wata rana ko?" Dakta Umar ya ɗan kashe mata ido suna ɗan fusata Aliyu da kallo. Shi dai bai yi wasa ba ko kaɗan. Cike da kunya ta gaba suna binta da murmushi. Shi kam sun san ba zai tashi ba don yadda ya ɗaura fuskar shi.
Ta iso gida da mugun fargaba a ranta, ta san yau kam nata ya ƙare idan ya ce zai mata wani abu. Ita kanta ta ga yadda ya ɗaure fuskarsa fiye da kowane lokaci. In dai da gaske abin da Dr. Ali ya faɗa mata akan muhimmancin project ɗin a wajensa, to fa ta san ta yi mishi babban asara. To sai me kuma? A ranta ta ɗan ji wani iri, but wani zuciyan yana zuga ta irin to sai me, dalilinsa ne fa kika rasa iyayenki. Ai daidai ma kenan, Allah ya ƙara. Tana shiga ta nufi ɗakinta. Yawa jiya mama ba ta nan, haka ta yi zaman fargaba, ba ta samu wani kyakkyawan sukuni a zuciyarta ba. Sai shan dare ma tana jin muryarsa ya dawo, da gudu ta koma ɗakin Hajiya mama ta sa kanta baccin dole. To bata san me ya faru ba ko da ta fito kafin ta shirya ya bar gidan, gashi Friday ne kuma weekend za a shiga. Ko da bata jajiya mama ta yi mata faɗa ba, sai ta daɗa jin wani iri a ranta. Kenan shi zai yi kunci da kansa tunda bai faɗa ma kowa ba, ita dai ta san ba za ta sha a wajen shi ba. Haka ta je school, a nan take jin labarin ashe makarantarsu ana samun case ɗin masu garkuwa da mutane. Wato dama Minat ɗin da su Maryam suke ba ta labari, su suka kama ta suka kashe ta. Abin ya bata tsoro da mamaki, su Maryam ta yi saving ɗinta, sabida gani take kamar kidnapping ɗinta za a yi ranar, shi yasa ta shiga motar ta banke ta. Jikinta duk sai ya bi ya mutu a sanyaye, ta dawo gida da fargaba me zai biyo baya tsakaninta da Mohan. Shi kuwa ganin abokansa sun sa ido suna expecting su ga yanayin da ya sa su haura masa su ci gaba da tsokanar shi. Daɗin ƙarawa ma ita da kanta Banafshan, sai ya shirya surprising ɗinsu. Lokaci guda ya ɗauke kansa akan maganar kamar ba a yi ba ya share. Abin kam ya ci masa rai sosai, amma ka yi daure. Ya iya dauriya ya rufe bakinsa akan maganar. Ya ƙiya ma ɗaga kai ya dube ta a gidan, sai ya share ta sau dubu. In ta gaishe shi ma ba zai ɗaga ido ba bare ya masa. Shi dai yana harkokin gabansa kawai. Tuni ɗabi'un nasa ya soma damun zuciyarta. Me yasa yake mata haka? Cikin sati har Dr. Mohan har Dr. Aliyu sun kawo musu ziyara, amma suka ga su ba su ga alama hakan ba, sun sha mamaki. Amma dama su haka suke so, sai ba su wani damu sosai ba. Haka ya riƙa tafasa ta da irin wannan shariyar tashi. Duk abin da ta yi masa ma kamar bai san tana yi ba. Ko ta ce za ta daure ta ba shi haƙuri, ba ta iyawa. Ta san abin na da mahimmanci sosai. Dan sai ma daga baya ta ji labarin yadda ya riƙe abin a ransa sosai. Duk ta damu a ranta amma ta ki sakewa ya gane, sai ta shiga kame kanta daga duk inda ta ga yana abubuwansa. Dan sosai ya shiga shirin meeting ɗin da za su yi da Dr. Damian sati mai zuwa. Haka suka dinga yi har rana ta zagayo, tana jin tana gani ya ƙi ya yi barci, yana aikinsa, sabida a yau ɗin ma da yake shirin. Ta nace a nan wajen za ta kwana. Ba wai bai ji fargaba a ransa ba ne da ta shigo, amma sai ya fuske don ya san idan ta sake aikata masa wani abu, wannan karan ba zai yi haƙuri ba, sai dai a ce bai da tausayi. Da safe da ya tashi sallah ya dawo, shi kansa ya san ya gaji, amma hakan ya sa kasa hutawa. Yana ganin duka wani motsinta, kuma ta ne duk da dama ba ta da niyyar damun shi. Tana idar da sallah ta dawo ta ɗan kwanta a kan couch ɗin, ta yi shiru tana duban shi. Shi ma zama yana so ya duba lafiyan abubuwansa, amma kuma ya san ya yi garaje irin na wancan time ɗin, baya son ya kuma. Tana lura da yadda ya sa duka zuciyar shi a tsanake da niyyar barin masa ɗakin, amma ita kwata-kwata ta ƙi ta bari. Hannu ya kai zai ɗauko gorar ruwa da ke kan tebul ɗin kusa da shi, sai ya missing step, goran ya gangaro kusa da ƙafanta. Da sauri ta tsuguna ta ɗago masa ruwan, wani irin kallo da ya bi ta da shi.
Ya sa ta ajiye masa da ɗan ƙarfi cike da burin kunya. Ta turo leɓɓanta. Kafin su ankara goran ya karkace ya gangara kan keypad ɗin. Dama an ɗan sha rabi. Sai murfin ya buɗu ya fara tsiyaya a kan kwamfutan. Sosai ta ji fargaba, da sauri ta kai hannu ta ɗago, sai ya ɗage nasa hannun da sauri. Yana ɗaga gorar ruwan ta karkace ta faɗa a ƙasa. Ruwan ya fancalan mata a fuska. Kau da kansa ya ɓata rai kamar bai ga me ya faru ba. Sosai ta ji kunya, haka ba ta so ya san ta damu. But amma kuma ba yadda za ta yi, ta san tun ranar nan ta mai laifi. Kuma ya ƙi mata faɗa ko masifa. Haka ta miƙe sumsum ta bar wajen, bai ko kula ta ba, kuma cikinsu ba wanda ya ce uffam. Kafin ta kai bakin ƙofa sai ga knocking ya taso da sauri, sai ta matsa masa ya wuce. Tana ji ya ba da odar kayan da za a kawo masa ya sa a jikinsa, don shi ba wai ya yarda da ita ba ne har yanzu. Yana gama magana ta raɓe gefensa ta bar wajen. Da kamar za ta sauka sai ta tuno da wani abu a ranta. Lokaci guda ta bi bayan mai aikin. Ta yi knocking bai ji ba, sai ta ɗan turo ƙofar ɗakin, bai da faɗi sosai, wani ƙaton long touch wood ne wardrobe ya cinye rabin ɗakin. Ya yi sliding mirror ga shi nan ya buɗe, da alama yana fito da kaya. Ta ba shi takamaimai zaɓinta daban, ba orders ɗin abin da ya lissafa da su lokacin. Shi kam ya shagala bai ma san da shigowarta ba. Ta yi gyaran murya ɗan tsorace ya ɗago ya ce, "Good morning, madam." Bata amsa ba, ta yi murmushi ta ce, "Bari na ɗan gani." Da mamaki ya ɗan ja gefe ya bata waje ta shiga bincike a cikin wardrobe ɗin da idanunta tana taɓa baki. Ita ba ta san me take yi a nan ba, da haka akwai wannan idean ya zo mata. Dama ya riga ya baje kayan da yake ganin zai yi masa a kan gado yana dubawa. Dark brown suit ne na Valentino ya fitar, sai ta sa hannu ta duba da kyau. Jim kaɗan ta sa hannu ta ƙaƙalo blue men suit ɗin nan. Ta ɗauko da wani kwabashu. Haka ma ta ga agogon Rolex ya yi kyau sosai, shi ma ta sauya. Ta ɗauko wani royal daban. Da za ta bar necktie ɗin, sai kuma ta ɗauko wani daban, sai kawai ta sauya shi. Abu kamar wasa, amma haka kawai ma mai aikin ya ga abin ya ba da ma'ana, shi bai kawo wannan tunanin ba ma. Dama ko Mohan ya sa kaya ko shi ya zaɓa masa, to yau sai ya ga wanda ya fi shi iya zaɓe. Ya murmushi ya ce, "Na gode madam, wannan zaɓin ya yi." Ta yaƙi wanda kana gani dole ya fita. Ya ce, "Oga bai taɓa saka wannan combination ɗin ba, amma na tabbata yau zai so wannan. Gaskiya kin yi mai zaɓi mai kyau." Kamar wata madam ɗin gaske ta shinshina kusan turaren da su a jikinsa, sai ta tsaya duba wasu daban, hannu bai sauka a kan kowanne ba sai wani Absolute na Gucci mai kyau ta ce, "Ɗau wannan." Ta ajiye wancan. Ya yi murmushi ba tantama ya ce, "Na gode madam." Haka ya tattara ya wuce masa set ɗin shi da shi. Abin mamaki yana ji an taɓa ƙofar ɗakin, bai gama wankan ba ma ya saki ruwa a jikinsa. Ya fito shaf-shaf gudun kar ita ce ta dawo. Mai aiki ya ce, "Sir, ga kayanka." Ya masa sigina a kan ya ajiye masa a kan gado. Haka ya shirya kansa, ba shi da wani lokaci. Duk dama yana complain ya ga bambanci da yadda aka saba kawo mai kaya. But yadda ya ji a jikinsa ya sauya gaba ɗaya, sai ya basar ya fito kawai. Tana so ta yi gulma a nan ɗin amma time yana tafiya. Haka ta bar wajen ta zo ta shirya cikin uniform ɗinta. Yana sakowa da sauri gwanin burgewa Nusaiba da ke kan dining. Ita da Hajiya Mama ita ta fara shaƙo ƙamshin turaren nashi.
Sai ta juya ta ga inda ƙamshin yake fitowa. Abincin da ta riga ta ɗebo ne ya soma zubewa kan tebul, bata ma lura ba. Gaba ɗaya ya yi kyau tamkar bai taɓa sa irin waɗannan kayan ba. Ya fito da siffarsa sosai. Hajiya Mama ta kau da kai ta ce, "Ki, wai me haka ne kike zubar mini abinci?" Nan ta ɗauke idonta. Banafsha na da kan step tana shirin saukowa yadda ta ga yanayin wajen. Ta ɗan dakata kaɗan tana leƙowa. Yana iske sai gaishe da Hajiya Mama yana amsa na Nusaiba a lokacin ya musu sallama. Ko da ya tsaya gefen ba ƙaramin tafiya da imanin ta yi ba, ji take kamar ta buɗe baki ta roƙe shi agogon hannun shi. Wata san halin sassare Hajiya Mama ma da ke neman kawo masa wasa. Tana yaba kyawun nasa sai yarfa ta yake ta yi. Sai ta shiru ta bar ma yaba shi ɗin. Da zai fice ɗan ɗaga ido ya dubi stairs a sace yana ganinta. ‘Yan matarsa yake gani amma bai ganta ba yana ba da baya. Ta sako tana bin bayansa da ido. Ko da bata kalle shi kusa ba amma kuma ya burge ta. A ranta ta ce gaskiya dai kyakkyawa ne. Sai ta shiga jin kanta irin zaɓinta ya sa gaba ɗaya. Bayan sun ci abinci haka ta wuce ta tafi makaranta, shi ma ya je domin ya yi presentation ɗinsa. Lami lafiya yadda yake so an riga an cika masa ciki da compliment. Ya ga abubuwan dariya kala-kala but ba halinsa ba ne fuskar shi a murɗe yake. Sai dai yau ɗin a cikin farin ciki yake da ya ga ƙamshin nasara na tunkaro shi. Shi gaba ɗaya ya ƙagu ya jira nan da kwana 4 domin ya gani an amince da presentation ɗin nasa ko kuma yaya. Ranar gaba ɗaya bai yi wani aiki sosai ba, suna hira su Dr. Aliyu a ofis. Sai dai duk yadda suke son su kawo wani personal issue musamman akan auren nashi sai ya yi musu shiru kawai ya rabu da su. Kusan duk lokacin da yake free sukan ga yana waya da Nimra. Za ta kira shi sau 100 ba zai ɗaga ba amma. Hakan ya sa ma suka daɗa gane ashe yana iya lallaɓa mace. Mohan gaba ɗaya wani irin mutum ne. Dr. Ali ya ce wata rana sai ka gan shi kamar mai aljanu. Yau Nimra a zuciyarsa lafiya lafiya, amma kuma gobe sai ya tsula mata tsiyarsa kamar bai santa ba. Duk dama ba abin da ya taɓa haɗa su da ita, amma su dai suna murna da zuwan sabuwar matar shi, saboda sosai suke tausaya mata. Domin zama da miji kamar Mohan a matsayin miji abu ne mai wahala, wanda suka mallaki hankalin kansu ma ya suka ƙare ballantana ita da take kwaila. Haka ya dawo gida ranar zuciyarsa sai dai bacci kawai. Hakan kuma ya yi duk da ya kashe wonin a gidan cewa kada wani ya sake dame shi. Da biye hakan a idon Hajiya Mama ta san haka akan Banafshe yake magana, to bata ce masa komai ba kawai ta taɓa baki. Haka suka ci dumominsu ba su ga idanunsa a waje ba yau, ko fita sallan da ya yi bai bari ya yi dogon zama ba ya dawo ɗakinsa ya kulle abin shi. Washe gari da sauri ya fito zai fice suka ci karo tana zumburo baki a dole an sa ta ta zo ta gaishe shi. Farin gilas ne mai ɗan girma mai black Korea handle. Suna kan hanya ɗaya suka kama kallon juna amma ya kasa buɗan baki ta ce ina kwana har sai da ya ɗan wuce ta sauke sannan ta furta. Ko da ya juyo ya gaba abinsa ya share ta. Babu irin bambamin da bata yi ba yanzu nake ji. Yanzu take jin haushin irin abubuwan da ta masa jiya. Gaba ɗaya amma ba zai gode min ba ma yadda ya fito ya yi kyau. Ba don ni ba ai da a mummunansa zai fito ai. Ta kwaɓa tana hararar bayansa har ya limi. Za a yi wata ƙaramar walima a foundation ɗin Dr. Umar.
So bai je aiki ba suka wuce can. Bayan an gama hidiman ne sai wajen ƙarfe 8 na dare suka shigo gidan tare da su, cewar za su gaisa da Hajiya Mama sama-sama su wuce. Ita kuwa Hajiya ta yi iya ƙoƙarinta wajen neman layinsa, da ta ji shiru. 4 zuwa 6 ya saba dawowa, idan kuma kwana kwana ne to ta san zai kira ya faɗa. Sai ta riƙa aikan Banafsha tana duba shi, abin ya dinga ba ta haushi. So bayan shayi doguwar abaya ma ta sa fresh yellow mai kyau, ta ɗan ɗaura ɗan kwalinsa ta yi pushback. A kan chair ɗin ofis ɗinsa ta zauna tana cika tana batsewa. Yadda yake yi take gwada idan yana fushi. Ita kanta sai ta yi dariya, amma don ba ta so ta je a sake dawowa da ita ya sa ta shagala da zamanta. Can ta shiru tana rolling a kan chair ɗinta, ta limshe idanu, hannayenta ta harɗe kamar alƙali mai neman tuno da rayuwar mutane a hannunsa. Yanzu kan ba abin da take so ta tuno illa iyayenta, rayuwarta da duk abin da ke faruwa da ita yanzu. Wata super white A4 paper ta ɗauko daga cabin da ke gefe ta shimfiɗe a gabanta, ta shiga zana fuskarsa tsaf-tsaf. Da shike zallar fuskarsa ne, so daga bayan isha'i zuwa ƙarfe 8:30 har ta gama zanen. Nan ta baje a gabanta ta dube shi ta yi tsaki ta yamutsa fuskarta. A daidai ƙasan hoton ta rubuta "Devil", ma'ana shaiɗani, da babban leta. Ta sa ido tana kallon, abubuwa da yawa sun ɗauke mata hankali. Don haka ma bata ankara ba don bata ji ƙananan sautin surutun su da ke tahowa ba a yanda suke haurowa zuwa ofis ɗin. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Efx. Nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi. Kada ku manta da ziyartar YouTube channel mai suna Gentle Multimedia domin sauraron sabon labarin da na fara kawo muku mai suna Mafari Hargitsin Rayuwa. Kada ku manta da danna wannan channel ɗin subscribe domin ba su ƙwarin gwiwar kawo muku shirye-shirye daɗaɗa. Ni ne naku kamar kullum Abba Efx. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.